Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Shugaba na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Ya Ahmad ya shigo da kayan Basma, inda kuma ya kirawo duka iyayensa tare da su Naufal da mata da matarsa da Simina, inda ya gaya musu abin da ya faru. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ummi ce kaɗai take faɗan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce yanzu wannan kayan ta ne kenan? Ya Ahmad ya ce i, na buɗe na duba, na tabbatar kayan Basma ne. Ki ya ciro, dama fitar da ya ɗazun shi ya je ya ɗauko a ɗakinsa. Ya sanya ya buɗe jakar. Diary ɗin ya ciro ya buɗe shafin farko, labarin shigar su jirgi a ranar da suka bar gida a matsayinta na amaryar Shirim. Ya Ahmad ya shiga karantawa. Ai sai duk suka ɗauki salati lokacin da ya zo wurin da ya koma kusa da Safina a cikin jirgi da kuma yanda ya rungume ta. Ba su ƙara tsinkewa ba sai da suka buɗe shafin gaba bayan saukar sa Amerika da irin marin da ya Shirim ya mata. Kai komai sai da suka karanta. Ya Ahmad ya shiga labarin irin dukan da ya Shirim ya fara yi wa Basma. Hoton fuskar ta da ta ɗauka ya gani, ya miƙe ya nuna wa Abba. Abba ya rintsa idonsa saboda tsananin ɓacin rai. Ya Ahmad sai da ya karance musu ta abin da ke cikin diary ɗin. Sun ɗauki kusan awa 2 suna aikin sauraron Yaya Ahmad yana karanta musu. Lamarin da ya fi ɗaga musu hankali shine labarin Safina da Basma ta bayar a matsayin wai Safina matar Shirim ce. Ga hotunan nan duk sun gani a cikin jirgi. Ta ƙarasa labarin yadda ta fito daga gidan Yaya Shirim ta kulle ma'aikatan gidan a ɗakinta. Abba wani gumi ya ji yana saukar masa. Ammi ta tagumi tana yi wa Allah tasbihi. Momi ko hawaye ne ke fita da idonta, ta kasa furta komai sai addu'a take a ranta. Falon ya yi shiru sai shashshekar kukan Simina ke tashi. Hatta Anto suna kuka take yi. Ya Naufal tashi sai da ya zub da hawaye gani irin yadda Shirim ya sauya wa Basma fuska saboda duka. Abba ne ya nisa cike da damuwa ce duk wannan damuwar ni ne na ja. Da ban haɗa wannan auren ba, da dai hakan ba za ta faru ba. Lallai Shirim ka ci mutunci na kuma ka ci amanar zumunci. Amma zan yi maganin ka. In har na rasa Basma, wallahi kai ma sai ka rasa rayuwarka. Kai Ahmad, maza ka shirya da kai da Naufal ku kira mun mai martaba yanzu da kuma Ibrahim su zo yanzu. Mu tafi Amerika domin mu je mu ga matar da Shirim ya ajiye a gidan shi a matsayin matarsa. Na tabbatar mai martaba bai san da wannan auren nashi ba. Nan take siya Ahmad suka kira su, suka kuma shaida musu ga sunan za su biyo jirgi. Ba su sanar musu komai ba, sun dai ce kira ne na gaggawa daga president. Bayan awa 2 su mai martaba sun iso fadar shugaban ƙasa. Ba ɓata lokaci ya sanar musu Amerika za su domin tabbatar da wani lamari. Daɗi ne ya ce to an sanar da Shirin da zuwan mu? Abu ya ce bai sani ba kuma ba za a sanar musu ba, sai dai kawai su gan mu. In mun je in mun dawo zan sanar muku da komai. Damuwa ce ta ziyarci mai martaba, haka suka kama hanya suka wuce airport. Cikin minti 15 jirgin su ya ɗaga sai ƙasar Amerika. Sun basu momi a falo sun yi jungun-jungun, kowanne da abin da yake sakawa a rai. Babbar damuwarsu da tashin hankalinsu shine ina Basma ta nufa. Basma ta sauka a jirgi sai rarraba ido take ko za ta ga wanda za ta iya tambaya. Jikinta ya yi sanyi ganin ta zo garin da ba taɓa zuwa ba. Tsoro da fargaba ne ya cika ta. Runtse ido ta yi ta buɗe a fili ta ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta ci gaba da faɗa shine ta ɗan ji zuciyarta ta dawo nutsuwa. A hankali ta soma jin ƙwarin gwiwa da nutsuwa. Fitowa ta yi bakin hanya ta tari taxi, cikin harshen Turanci ta ce hotel mai kyau take so a kai ta. Cikin harshen Turanci ya furta mata da shigo mu tafi. Babban hotel ya kai ta mai kyau, ta biya shi sannan ta wuce ciki. Kuɗin ɗaki ta biya sai ta ja trolley ɗinta. Wata daga cikin ma'aikatan hotel ɗin suka yi mata jagora har ɗakin da ta kama. Wanka ce ta gabatar da duk sallolin da ake binta. Ba ta jin za ta iya cin abu mai nauyi.
Waya ta ɗauka ta kirawo ta cikin hotel ɗin da aka mata kofi da kuma burger. Haka suka kawo mata. Nan ta fara tea, dan kuma ta ji taste ɗin kwata-kwata bai mata yadda take so ba. Ajiyewa ta ta sha kofi ɗin kawai. Tunanin ya za ta yi rayuwa a nan take yi. Can ta tuno da rayuwarta da ya Aryan, ta tabbatar da shi ta aura, duk haka ba zai faru ba, kuma ba za ta sha wannan wahalar ba. Hawaye ne ya sauka a kuncinta ta ce, "Yaya Aryan, ya zai ji labari idan ya ji na gudu?" Tunani barkatai ta kamar za ta kunna ɗayar wayarta, sai kuma ta fasa don ta san za a iya neman ta a layin. Cire SIM ɗin ta yi daga wayarta ta adana cikin wallet ɗinta. Lafiya gado ta bi ta kwanta tana tunanin rayuwa, da haka bacci ya ɗauke ta. Amerika, ya Shiram sun dawo daga asibiti, bai fi minti 20 da wucewar Basma ba suka dawo. Horn ya yi amma ya ji shiru, ba a buɗe masa ba. Babu gateman a wurin, sakowa ya buɗe da kansa ya koma mota ya shigo da ita. Bai damu ba ya rufe gate ɗin. Wage-wage ya yi amma bai ga ma'aikatan gidan ba. Tsaki ya ja suka shigo falo. Suna shiga suka fara jin ihu da hayaniya daga cikin falon. Bin inda ihun ke fita ya riƙa bi har ya isa ƙofar ɗakin Basma. Kallon kallo Shirin da Safina suka yi suna tunanin su waye a ciki. Shirin ne ya ƙarfin hali ya buɗe ƙofar. Arwaye da mai gadi da sauran ma'aikatan gidan sun yi gumi sai zare ido suke yi. Cike da mamaki ya shiga tambayar su, nan suka ba shi amsa. Murmushin mugunta ya Shirin ya kalli Safina ya ce, "Kin ga aikin sheɗaniyar yarinyar nan ko? Wato kwana biyu ta yi lambo ta nutsu kamar ba ita ba, amma yau ta sa kai ta fita. Duk dokar da na sa mata bai sa ta ba shine ta ƙetare. Ta yi musu dabara ta fice ko? Wallahi yau in ta dawo ni da ita ne, sai na yi mata dukan da tunda aka haife ta ba a taɓa yi mata ba. Kuma yau sai na amshi haƙƙina da ƙarfin tsiya." Yana gama faɗa haka ya wuce ya ba mu Safina wuri. Safina jikinta ya yi sanyi domin ta fara tsorata da lamarin Shirin akan yadda ya damu da sai ya kwanta da Basma. Kishi ne ya rufe ta sai ta bi bayansa a fusace. Masu gadi haka suka fita sumi-sumi idan ba su ji duk abin da suke cewa ba, domin a cikin Hausa suka yi magana. Su dai sun koma bakin aikinsu kawai. Safina ce ta cin masa a falo ya zauna sai gumi yake yana kwafa. Ya ce, "Yarinyar nan ni za ta raina wayo ko? Ni bata bani haƙƙina ba, za ta je ta bawa wancan ɗan iskan. Wata ya zan yarda da Safina? Ta ya zan yarda da Basma babun maza take yi ba?" Safina ce ta ce, "Wai kai Shirin, me yasa ka damu da sai ka karɓa haƙƙinka ne? Me yasa ka damu da yarinyar? Yarinyar da bata son ka, bata san kana yi ba. Please ka rabu da ita mana ka huta." Cikin tsawa ya ce, "Ya isa, ya isa Safina. Wallahi ke kuma furta kalmar in saki Basma sai na yi miki abin da ba kya tunani. Banda albarkacin cikin da ke jikinki da sai na wuce haushina a kanki. Kuma in baki sani ba ki sani ina matuƙar son Basma, son da ban taɓa yi wa wata mace ba. Ban yi wa kaina ba. Na gaji da danne zuciyata akan son da nake mata don kawai in sa ki farin ciki. To daga yau na daina ɓoyewa, ina son matata sosai." Safina fashewa ta da kuka wiwi ta kasa ce mishi komai. Cikin fushi ya ce, "Malama, in zaki min shiru ki min shiru, kar ki ƙara min wata damuwa." Dole ta sassauta kukan dan ta san halinsa sarai zai iya mata abin da bata yi tsammani ba. Sa'abba sun shigo ƙasar Amerika, gari ya soma duhu, ba su ɓata lokaci ba motoci suka zo. Ba ɓata lokaci motoci suka zo ɗaukansu daga gidan shugaban ƙasar Amerika. Suna ɗaukan su Abba ya umarnin da su fara zuwa gidan Shurem, in ya so sai su wuce can gidan president su kwana, washe gari sai su wuce Najeriya. Sun isa ƙofar gate ɗin gidan, Abba ya ce su yi fakin a waje. Ta ɓangaren Shirin kuwa suna zaune a falo, ransa a ɓace yake, sai duba agogon hannunsa yake yi, har zuwa lokacin Basma bata dawo ba. Ya cika ya yi maƙil kamar zai fashe saboda haushi. Ita dai Safina ta yi turus da ciki, ta yi tagumi, don yau gaba ɗaya Shiram ya sauya mata. Ba Shiram ɗin da ta sani ba ne. Suna cikin wannan zaman ne kowa da abin da yake sakawa a rai. Sallamar Yaya Ahmad ne ta katse musu dukkan tunaninsu.
A zabure Shirim ya miƙe, idonsa tamkar za su faɗo ƙasa saboda tsoro. Ya Ahmad fuskarsa ba yabo ba fallasa ya shigo, su mai martaba suna biye da shi a baya. A nan take Shirim ya ji tamkar ƙasa ta buɗe ya shige ciki. Cikinsa ne wani ƙara alamar ya ƙulle masa, idonsa tamkar za su faɗo ƙasa. Ya kalli Safina wadda ita ma ta gama tsurewa tana tsaye. Dukansu sun gama shigowa falon, sun kafe su Shirim da kallo. Kowanne yana nazari. A tamke fuskarsa take tamkar an yi musu mutuwa. Mai martaba ne ya kalli Safina ya ce, "Yarinya, ke wace ce a gidan nan, kuma ina Basma take?" Cikin rawar baki Shirim ya amshe maganar, "Babba dama ku zauna mana a kawo muku ruwa." Mai martaba ne ya dakatar da shi ya ce, "Ban yi magana da ke ba, ke ba na amsan tambaya." Cikin sanyin jiki da tsoro ta ce, "Ni ma matar Shirim ce, watan mu 8 da aure kenan. An yi bikin mu da wata ɗaya aka yi aurensa da Basma. Kuma Basma tun safe da ta fita har yanzu bata shigo ba. Mu ma zaman jiran shigowar ta muke." Cike da tashin hankali mai martaba ya kalli su president ya ce, "Kun ji abin da yarinyar nan ta ce kuwa? Kai Shirim, abin da ta faɗa gaskiya ne?" Sun koyar da kai yayi ƙasa ya kasa cewa komai. Gumi ne yake karyo masa, tashin hankali ya shiga. Hawaye ne ya fara zariya a kuncinsa, ya kasa daga ido ya kalli mai martaba. Mai martaba ne ya ce, "Yanzu Shirin, abin da ka aikata mana kenan?" Dadi ne nisa ya ce, "Da kyau Shirin, yanzu sai ka fita ka nemo mana Basma mu tafi da ita. Shine ran nan har kana iya kawo mana ƙararta, ashe kai ne azzalumi maci amana da ka ci amanar mu." Yana gama faɗa president ya yi murmushin takaici. Ya ce, "Am Ibrahim, Basma ba ta ƙasar nan. A yanzu haka mu kanmu ba mu san inda take ba." Cikin tashin hankali Dadi da mai martaba suka ce, "Me? Dama kun san da haka? Wai me yake faruwa ne?" A nan ne Shirin ya soma kuka wiwi ya ce, "Na shiga uku. Basma, ina kika je? Karki mun haka, wallahi ina son ki, dan Allah ki dawo gare ni. Ba zan iya rayuwa babu ke ba." Wani wawan mari ya Nofal ya sakar masa a kumatu. Cikin zafin rai ya ce, "Mugu azzalumi maci amana. Wallahi ka yi asarar rayuwa Shirin. Ka ɓata wa ƙanwata rayuwa, ka kwashe dukkan farin cikinta. Bakin cikinka ya sa ta tafi ta bar mu. Yanzu ba mu san wani hali take ciki ba. Ka ci amanar zumunci." Hawayen bakin ciki ne ya zubo daga idon Nofal. Hakan ne ya sa shi dole ya shiru. Kuka Shirim yake yi sosai ya ce, "Abba, ku yafe min. Na yarda na yi kuskure, amma don Allah kar ku raba aurena da Basma. Ina son ta sosai. Dan zan iya mutuwa in aka raba mu, don Allah ku nemo min Basma." Ya Ahmad ne ya murmushin yaƙi dan takaici ya ce, "Baka yi kuka ba tukunna Shirim. Wa ya sa? Ai yanzu baka fara ganin komai ba." Abba ne ya ce, "Tunda idonmu ya gane mana komai, mu wuce makwancinmu." Dadi ya ce, "Ƙwarai kuwa, amma ni fa ban ga ta barci ba. Basma nake so in san ina ta tafi." Abba ya ce, "Kar mu damu, insha Allah za ta dawo cikin ƙoshin lafiya. Tun ɗazu na sanya kwamishina na 'yan sanda Mukutar a yi bincike a airport don sanin wata ƙasa ta tafi, sai mu bi bayanta." Yana gama faɗa haka suka fita suka bar Shirin turkushe yana kuka cike da tashin hankali kamar ƙaramin yaro. Nadama gaba ɗaya da dana sani ta rufe shi. Ko da ya ɗago, ko kallon inda Safina take bai yi ba, ɗakinsa ya wuce ya shiga haɗa kayan shi. Allah Allah yake gari ya waye ya je ofis ɗinsa ya musu sallama ya wuce mahaifarsa Najeriya. Safina ma ba ta kasa a gwiwa ba wajen haɗa kayanta. Dan ta tabbatar barin su ƙasa Amerika ta zo, kuma kafar Shirem kafar da ko da zai yanka ta gunduwa gunduwa sai ta bi shi. Abba sun isa masaukin su, suka ci abinci suka huta. Su Daɗi duk suka kira matayensu akan goben Allah ya kai mu sallara zuwa Abuja dukkansu. Kowanne ya wuce makwancinsa. Haka suka kwana, kowanne ya cika da damuwa da tashin hankalin inda Basma ta tafi. Haka suka kwana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.